Sunanka?
Sunana Shu'aibu Abdulkadir.
Shekarunka nawa?
Shekara 35.
Ina kake da zama?
A cikin gari Maɗatai Cediyar Guda.
Me matakin ilimin karatunka na addini?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi kamar yadda muka saba. A idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda ta kaya, za ku ga irin abubuwan da muka zo muku da shi masu muhimmanci a wannan lokaci. Ba ta da ɓata lokaci ba, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda muke ɗauke da wasu rahotanni ko kuma ce saƙonni wanda suke masu muhimmanci guda biyu. Na farko, za mu kawo muku cikakken rahoto akan wani matashi inda ya je gidan wasu baiwa Allah yin sata, daga ƙarshe dai har ta ƙare da kisa. Za ku ji me ya faru har kisa ya biyo baya ɗin. Sannan a bayani na biyu shi ma idan kuka biyo mu za ku ga yadda wata kishiya da wata kishiya shi ma wata dambarwa ta shiga tsakaninsu, ta inda har ɗaya kishiyar ta ɗauki kujera ta maka ma abokiyar zaman tata har ya kai ta ga asibiti. Ita ma dai da ƙarshe ta ce ga gidanku nan. To idan kuka biyo mu duka za ku ji irin yadda abin ya faru, musamman ku mata masu bibiyar wannan shafi, sai a ci gaba da kulawa kuma a mana sharing domin 'yan uwa mata a ji, a kula, a san kuma irin matakan da za ka ɗauka tsakanin kishiya da kishiya. Duk da dai shi ƙaddara idan aka ce Allah riga ya rubuta abu, to babu wanda ya isa ya hana faruwan wannan abun. To amma shi addinin Musulunci a koyaushe yana baka dama wajen ka iya ƙoƙarinka wajen kiyayewa, sai ka ga wata ƙaddaran in an riga an rubuta ta sai ta zo ta da sauƙi. Sakamakon a da an rubuta kaza ne zai faru, amma Allah ya ji ƙanka sai a canza wannan abun zuwa wani abu wanda bai kai wannan abun tsamari ba. Da an rubuta cewa a'a za ka kakkarye ka yi raga-raga ne ka mutu, to yanzu sai ya zamto kawai ɗan ƙwarzanewa kawai za ka yi, shi kenan. Sakamakon addu'a da kulawa sai ga Allah ya sausauta maka. To wannan shine addu'a da muke yi kuma muke fata da kawo wannan labari ya zamto izina da kuma ɗaukan matakan da suka dace, musamman 'yan uwanmu mata da wannan abun ya fi faruwa da su a wannan hali na yanzu. Muna muku fatan alkhairi. Da farko idan wannan shine shigowanku na farko wannan shafi na mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku mana sharing wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa mu je yadda abun ya faru baki ɗaya.
Sunanka?
Sunana Shu'aibu Abdulkadir.
Shekarunka nawa?
Shekara 35.
Ina kake da zama?
A cikin gari Maɗatai Cediyar Guda.
Me matakin ilimin karatunka na addini?
Na yi sauka sannan na sauke littattafan addini da dama.
Kamar wane littattafai?
Kamar Ahalari, Ƙawa'idi, Ishmawi da su Arba'una Hadis.
Karatun boko?
Karatun boko na gama secondary 2011, yanzu haka ina makarantar Ɗan Sharif College of Nursing Science, Kano.
Menene sana'arka?
Ba ni da sana'a.
Kwata-kwata?
Eh, kwata-kwata.
Sana'a ta hannu ko wani abu da kake dan samun abun yau da kullum?
Eh, ban da ita gaskiya, sai koyon ɗinki da nake yi.
Ga ka wajen 'yan sanda. Laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Waye kisan kai din?
Ni na yi.
To ba mu labari yadda kai kisan kai din.
Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe ɗin da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube-dube sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai sai na shiga kicin sai na ɗauko wuƙa sai na buga mata wuƙar.
A ina ka buga mata wuƙa?
A wuyanta.
Yaushe ka shiga gidan?
Wajen ƙarfe 2 na rana. Ranar 6 ga watan 4, 2025.
Har ka riƙe rana?
Eh, saboda abin yana cikin raina ban manta ba.
To yanzu waye kashe ta kenan?
Ni ne na kashe ta.
Kai da suwa?
Ni ni kaɗai ba tare da taimakon kowa ba.
Ka kare mun bayani, ina so dalla dalla ba sai kai gaggawa ba, ya aka yi kai kisan da ka shiga komai da komai.
Da na shiga, bayan na shiga cikin gidan nata, ɗan kwali na ɗauka na fara shaƙe mata wuyanta da shi. Bayan na shaƙe mata wuyanta da shi kusan tsawon minti 10 sai na sake ta. Bayan na sake ta ta faɗi sai na rikice haka ina ta dube-dube a cikin gidan. Na juya haka na juya zan fita daga cikin gidan sai na fuskanci kamar tana motsi.
Nake jin kuma kan na tafi asiri na ya tono, shi saka sai na shiga, na yi sauri na shiga kicin ɗinta, na ɗauko wuƙa, na zo na yanka ta a wuri, na yanka ta ta wuya da wuƙar.
Ta baya ko ta gaba?
Ta gaba. Ta gaba na yanka ta.
To kai wannan abin da kai, anya mutane za su ce kanka ma ɗaya kuwa?
Ranka ya daɗe, kaina ɗaya, kawai dai son zuciya ce da son rai suka kai ni ga aikata haka.
Maganar shaye-shaye fa?
Gaskiya ban taɓa shan wani abu na shaye-shaye ba. Ban taɓa shan komai ba.
Irin wannan kisan kan a baya, misali ka yi kaman guda nawa?
Ban taɓa yi ba, wannan shine karo na farko. Ni ko wuƙa ma ban taɓa ɗauka na yi wani rauni da ita ba.
To bayan ka aikata wannan aika-aika, ya kai daga nan?
Gaskiya tun daga wannan ranar na kasa samun nutsuwa a cikin rayuwata. Don ko a yanzu da nake maka magana, fata nake kawai a yanke min hukunci saboda na samu salama da nutsuwa a cikin zuciyata.
Ina ka tafi bayan ka yi wannan aika-aika?
Da na tafi, kasa ma zuwa gida na yi. Kawai dai tafiya ne na fito kan titin nan Mariri. Tun bayan wannan lokacin har kusan ƙarfe 7 na magariba ina tsaye a gurin ina ta tunanin abin da ya kamata na yi, saboda abin da na ya dame ni.
Ikon Allah, to kai akwai wata nadama da kake yi?
Akwai nadamar da nake yi. Nadamar ku da nake yi ita ce na sani cewar Allah ba zai yafe min wannan abin da na aikata ba. Sannan ga hakkin rai da na ɗauka, sannan ga hakkin 'yan uwanta da kuma hakkin addini da kuma hakkin iyayena, wanda a yanzu ji nake yi dama kawai a yanke min hukunci in tafi ita ma inda ta tafi. Domin gani nake ba zan iya haɗa ido da wani nawa ko kuma wani wanda na sani ba.
Wani irin hukunci kake so a yanke maka?
Ni yanzu da nake sa a kai ni gun alƙali, ba ma na son yanke min hukuncin ɗauri. Na fi son yanke min hukuncin kisa kai tsaye. Shine nake ganin abin da zai saka in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Dama ka san hukuncin wanda ya irin abin da ka aikata ne?
Na sani.
Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Shine shi ma a kashe shi.
To yanzu za mu ce kai ka shirya kenan.
Na shirya in dai hakan zai saka na samu sauƙi, kuma hakan zai saka Allah ya yafe min abin da na aikata.
Wani shawara za ka ba matasa irin ku, musamman wanda suke da tunani ko kuma wanda suka aikata irin wannan aika-aika ko kuma suke yunƙurin aikata, wani shawara za ka ba su daga irin halin da ka shiga bayan kai wannan aika-aika daga kuma kama ka da aka yi?
Gaskiya shawarar da zan ba su ita ce mutum in ma yana da tunanin yin hakan, kada ta kai shi ga yin haka, domin duk tsanani da matsin da mutum yake ci, gara ya haƙuri ya zauna a halin da yake ciki a maimakon ya je ya aikata wannan, saboda wannan abin da zai je zai aikata ita ce mutum zai tadda na sani a cikin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa da salama a cikin zuciyarsa ba.
Idi da ke majiyoyi dai mabambanta daga ƙauyen na Tashar Idi da ke tsohon garin Ririm da ke yankin ƙaramar hukumar Tarana a nan Kano sun tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira cewa rikici ne dai irin na kishiya da kishiya ya samo asali tsakanin ita Habiba da kuma kishiyar tata Zainab, wanda a halin yanzu tuni ta Allah ta kasance a kanta, wanda kuma a lokacin mai gidan nasu baya nan. Al'amarin da har ta kai ga ita Habiba ta yi amfani da wata kujera ta sheme ita Zainab, wanda nan take ta faɗi a sume, wanda kuma kwanaki 2 da kai ta babban asibitin garin na Rano ta Allah ta kasance a kanta sakamakon dukan da ta sha da kujerar a hannun kishiyar tata. Sai dai tun a ranar farko da abin da ya faru ya faru, 'yan uwan marigayiya Zainab suka garzaya caji ofis na 'yan sanda da ke karamar hukumar ta Rano, a inda suka shigar da koken yadda ita Habiba ta sumar da 'yar uwar tasu. Sai gashi kuma kwana 2 da faruwar hakan ta riga mu gidan gaskiya sakamakon wancan duka da ya kai ta gadon asibitin. Al'amarin da tun a ranar da 'yan uwan marigayiya Zainab suka kai kara caji ofis ɗin 'yan sanda a karamar hukumar ta Rano suka kama ita Habiba zuwa caji ofis. To sai dai kwanan ta ɗaya a caji ofis ɗin, daga bisani dai aka yi belin ta ta dawo gida, wanda kuma a ran cikon na biyun ita kishiyar tata da ke kwance a gadon asibiti ta Allah ta kasance a kanta. Sai dai duk yunkurin da muka yi domin ji daga bakin mijin ita marigayiyar a dangane da abin da ya faru, haƙar mu ta gaza cimma ruwa, yayin da su ma 'yan uwan marigayiya Zainab, waɗanda su ne tun farko suka fara kai ƙarar caji ofis sakamakon dukan da aka yi wa 'yar uwar tasu da kujera, mun so mu ji ta bakin su, amma dai haƙar mu har wa yau ta gaza cimma ruwa. Sai dai Malam Sani Shehu da ke zaman wakilin mai unguwar ta Tashar Idi na tsohon garin na Ririm da ke yankin karamar hukumar ta Rano ya yi mana ƙarin haske kan yadda hukumomi suka ishe shi da wannan labari.
Sai dai na ji 'yan sanda kawai an yi report. Da Allah report aka yi na mace za a zo za a tafi da ita. Na ce a ina ne? Sai ce gidan Sunusi a haɗe da jama'a. Na ce yake to me ya faru? Sai ke gaya mun ga abin da ya faru, an yi kararta ne akan sun yi rigima da kishiyarta, ta buga mata kujera a ka, sanadiyar hakan matar tana a ranar da ya gaya mun kenan kwana 2. Subhanallahi, wallahi bani da labari. Na ce to amma mu je mu samu mijinta. Muka je gidan ba mu samu mijinta ba, yana wurin aiki, sai na kira shi a waya. Eh, hakika an yi rigima a gidansa, Tana asibiti abokiyar rigimar. Na ce oke, na ce to yanzu an zo ne da Allah ya zo za a tafi da matar ta. Ya zo wurin, ina ganin daga asibitin ma ya zo ya sami matar na suka gaya masa, ya ce eh, ga abin da ya faru. Saboda haka yan uwan matar sun yi report a police station. Sai aka tafi da matar. Da aka tafi da matar, ni dai abin da na sani kenan, ban biya ba tun daga mijinta. Ko ba haka ba? Bayan kwana 2 a again kawai sai na ji an yi mun waya an ce matar na Allah ya mata rasuwa a asibitin Rano. Sai na ce oke, to Allah ya ji kanta. Shine muna nan sai aka yi ba aka kai ta. To da na shiga gidan sai na ga matar tana nan, kaga shi an yi belin ta kenan ta dawo. To ban san dai abin da yake akwai ban ba haka ba.
Daga bisani Malam Sani Shehu, wakilin mai unguwar, ya bayyana cewa suna ƙara kira ga iyaye mata har ma dai da mazan, wanda irin wannan kira ya ma zame musu jiki, domin kuwa a masallatai da duka guraren zamantakewar al'umma na yau da gobe a wancan yanki suna ankarar da jama'a cewa a dinga kai zuciya nesa, gudun da na sanin da 'yan magana kan ce ƙeya ce a baya ake baro ta.
Saboda yanzu ana cikin matsanancin hali da talauci, wani abun bai kai ya kawo ba, mutum mace ba ma kawai zai ce zai ɗau mataki kai tsaye, wanda ita abun bai kai ya kawo ba, kuma idan da tsautsayin wayannan abubuwan ya faru, komai zai iya faruwa. Saboda yanayin ana cikin wani mummunan yanayi, to kowanne sai dai ya tawakkali rayuwa da yanda ya tsinci kansa. Shine muke jan hankalin al'umma da Allah ya yi ɗaukan doka a hannun ko da zuciya za ta kai menene. Idan aka yi haƙuri na ɗan mintika, Allah abin zai zo. Wannan shine jan hankalin maza.
Makwabtan wannan gida da al'amarin ya faru a ƙauyen na Tashar Idi da ke ƙaramar hukumar Tarano sun bayyana cewa dama dai daga lokaci zuwa lokaci irin wannan rikici na faruwa tsakanin ita marigayiya Zainab da kuma Habiba. A shirinmu na gaba idan Allah ya so muna dakon ji daga rundunar 'yan sanda ta jihar Kano dangane da koken da.